Mun haɗa mu kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, DSS da civil defense da sauransu, cewa duk wanda ya shigo outside da ya yi ƙoƙarin ta mana da hankali, za mu hannun tashi gare su. Su sun sa abin da doka ta dace. Wannan zaɓe na 'ya'yan kasuwa ne. Wanda ba ɗan kasuwar gaba haramun ne ya zo ya yi zaɓe. Wanda ba ɗan kasuwar gaba ne, mun san kanmu gaba ɗaya ɗinmu, kowa ya san kowa. Da haka in mun ganka layin zaɓe ba ɗan kasuwar ga kake ba, to za mu hannunta ma jami'an tsaro kai kai tsaye. Shine tsarinmu. Kujerun da za a fafata a wannan takara kujera guda biyar ce. Akwai kujerar ciyaman wadda za a yi takara tsakanin Alhaji Sadi Sani Mai Katako, wanda Odu Ejefo James ke masha mataimaki, sai Honorable Muttaka Garba Ɗan Auta, wanda Name Day Again ga ya mashi mataimaki. Kenan Alhaji Sadi Sani da mataimaki ne Ojafo za su fafata da shi da Honorable Muttaka Garba da mataimaki ne Name Day Again. Sai Assistant Secretary General, ita ma wannan kujera za a fafata ta tsakanin Hussaini Yahaya da Cika Chiluta. Wayannan su ne za su fafata wurin ganin cewa wani daga cikinsu ya samu wannan kujera ta Assistant Secretary General, wato Hussaini Yahaya da shi da Cika Chiluta. Sai kujerar ma'aji, ita ma za a yi takararta tsakanin Mr. Osita Okafo da Alhaji Aliyu Buzu. Su ne za su fafata tsakaninsu. Mr. Osita Okafo da Alhaji Aliyu Buzu su ne za su yi takarar kujerar ma'aji. Sai kujerar welfare director, wanda Usman Kabir Dan Malami zai fafata da Alhaji Lawali Dan Jumma. Su ne za su fafata wajen neman wannan kujera ta welfare director. Sai akwai financial secretary, wanda za a fafata tsakanin Abdulrahman Sani da shi da Abubakar Umar. Wayannan kujeru guda biyar su ne za a jefa kujerunsu. Daga cikin kujera 18, kujera 13 ita kuma affirmation da kuma mun riga mun haɗa mayan takarar nan cewa abin da muke so unity.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da shugaban kwamiti wanda zai gudanar da zaɓe ranar Asabar a wannan kasuwa ta 'yan katako ta jihar Zamfara. Za mu so mai girma ciyaman na kwamiti mu ji wani irin tsare-tsare ne domin tunkarar wannan zaɓe na ranar Asabar.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya raya mu, ya ba mu dama da iko bisa ga yadda ta ce da amincewa ta yi, muke ƙoƙarin ganin mu aza kasuwarmu bisa ga tubali na demokuraɗiyya. Da farko dai, sunana Surajo Garba Mai Katako, kamar yadda an ka sani, kuma ni ke jagorantar kwamiti na shirya wannan zaɓe a wannan kasuwa mai albarka. Wannan kasuwa ta kahu ne sama ga shekara 50 da na wuce, wanda duk mai shekaru iri na ya tashi cikin wannan kasuwa ya ganta kawai. Kuma a cikin wannan kasuwa muna da uwaye, muna da yannai, muna da ƙannai, muna da ɗiya duk a cikin wannan kasuwa ta mai albarka. Na gaya ma daga baya cewa wannan kasuwa ta kashi sama ga shekara 50 da na wuce. Duk wannan shekarun da aka yi, shugabancin da aka yi na wannan kasuwa shugabanci ne irin na sarauta. Ma'ana abin da ya ce na ce shugabanci na sarauta, shugabanci ne idan an ka naɗa ka shugaba, sai in ka mutu a naɗa wani. Wannan kasuwa musu ga wannan tsarin take. To tun bayan rasuwar marigayi Alhaji Umaru Dan Fulani Mai Katako, sai wannan kasuwa ta canza tsari daga shugabanci na sai ka mutu, ta koma shugabanci irin na riƙon ƙwarya mai wa'adi, wanda ya fara ga Alhaji Sani Alhatahi Bashi ya yi wa'adi ne, Alhaji Ibrahim Kahili Sahi ya riƙa ya yi wa'adi ne.
Bayan wa'adin Ibrahim Kayi Lissahi, Ibrahim Kayi Lissahi ne kasuwar ta so ta samu matsala na rashin shugabanci. To alhamdulillah, sai Allah ya takar da wasu 'yan kishin kasuwar sun kai yunkuri na ganin cewa wannan kasuwa an bar wancan tsohon tsari, an aza ta bisa ga turbali na demokuraɗiyya, wanda sun ka bi mutane har gidajensu, tun daga elders, uwaye da kakanni, duk wanda aka san yana da hannu ga wannan kasuwa sun ka tuntuɓe shi domin ganin an samu amincewa kowa wurin ganin cewa an mai da wannan kasuwa bisa ga tafarki na demokuraɗiyya. Kuma wannan ina ma magana ba ɓangaren Hausa ba, har ɓangaren Igbo an ka haɗu, an ka dai cimma matsaya, an ka yi kwamiti mai mutum tara, wanda yake wannan kwamiti na mutum tara ya ƙunshi Igbo da Hausawa. Kuma wannan kwamiti an ka damƙa shi ƙarƙashin Alhaji Sadi Sani Alhata Bashi, wanda Alhaji Sule Jimbo na mai sakatare, ni yana matsayin welfare sakatare na wannan kwamiti. Alhaji Lawali Dan Gusau, Alhaji Lawali Dan Jima Mai Katako, yana matsayin public relation officer na wannan kwamiti, inda Ojebo Okafo yake matsayin vice chairman. Wannan kwamiti mu tara mu aka ba alhakin mai da wannan kasuwa bisa ga tsari na demokuraɗiyya. An ka kuma ba mu wa'adin wata 3. Mun ka zo mun ka soke tsohon tsarin mulkin da akwai na wannan kasuwar, mun ka yi creating ɗin sabon tsarin mulki ga wannan kasuwa, wanda ya samu amincewa duk 'ya'yan wannan kasuwa 100%. Bisa ga wannan tsarin mulki ne muke ƙoƙarin shirya wannan zaɓe a halin yanzu. Da wa'adin mai ƙare na wata 3, an ka sake zama tare da elders, aka ƙara mana wata 3, wanda wata 6 kenan, wanda yan Allah ya so ya yarda wa'adin wannan kwamiti zai ƙare 2 ga watan 3, nan da sati 2 ko 3 masu zuwa. Bisa ga yawa Allah, bayan wannan kwamiti na mutum tara ya kafu, mun yi kwamitin ta tsakankanin mu bisa ga amincewa shi wanda a ciyaman da Alhaji Sadi Sani, wanda kwamitin gudanar da zaɓe Allah ya kaddari ya kasance ƙarƙashina. Wannan kwamiti nawa wanda ga cokan shine yanzu adda alhakin shirya zaɓe tare da yin zaɓen. Ga halin yanzu mun fara da sai da fom ga 'yan takara. Muna da kujeru 18, wanda mun ƙara sai da fom kuma ba 'yan takara dama su yi kamfe tun ranar 14 ga wannan watan zuwa yau 22 ga wata, 12 na dare na wannan rana ta yau ita ce za a rufe kamfe bisa ga tsarin mulki na wannan kasuwa. Wanda ga cikin tsarin mulkin mu, mun ba dama 'yan kwamitotan mu ma wanda ke son takara zai yi resigning kwana 30 kafin zaɓe, wanda ga bisa haka ne chairman na wannan kwamiti Alhaji Sadi Sani ya yi resign, wanda Alhaji Sule Jimbo, sakataren wannan kwamiti, ya za acting chairman. Shi ma vice chairman na wannan kwamiti ya yi resign domin shi ma ya tafi takara. Osta Okafo, ma'ajin wannan kwamiti, shi ma ya yi resign ya tafi takara. Wanda daga cikin mu tara ya rage mu shidda ne a riƙe da wannan kwamiti a halin yanzu. Mu ne ke kai ruwa da rana, mu da ba mu takara, mu yi da aikin da an ka ba mu. Kamar yadda na faɗa maku, yau 12 na dare za a rufe kamfe, gobe Juma'a jajiberin zaɓe. In Allah ya so ya yarda ya sa muna raye, za a yi zaɓe na wannan kasuwa, zaɓen da ba a taɓa yin shi ba, ba a taɓa yin irin shi ba, ba a taɓa gudanar zaɓe a wannan kasuwa ba. Wannan shine na farko. Za a fara shi rana Asabar ƙarfe 10 na safe, kuma insha Allahu za a ƙare ƙarfe 4 na maraice.
Kamar yadda na faɗa muku a baya cewa muna da 'yan takara 18, amma daga cikin 'yan takara 18, 'yan takara 13 sun tafi unopposed. Kujera 13 za a yi affirmation ɗinta ne, wanda kujera 13 za a yi affirmation ɗinta ne. Kujera biyar ita ce za a jefa ƙuri'a kanta. Kujerar da za a yi, kujeru 13 da za a yi affirmation ɗinsu, akwai kujerar Secretary General, wanda wanda ga takara da shi ya riga ya jaye mai. Akwai kujerar organizing secretary, shi ma mai takara da shi ya riga ya jaye mai. Kujerar secretary general, wanda Abdulrahman Ahmad Rufai yanzu shi ɗaya ne ɗan takara tilo. Akwai organizing secretary Alhaji Halliru Garba, wanda shi ne ɗan takara tilo, wanda ke jaya da shi ya jaye mai. Akwai assistant organizing secretary Mustapha Ibrahim Aliyu, wanda shi ma mai takara da shi ya jaye mai. Akwai PRO1 Aminu Muhammad da PRO2 Yasir Sa'idu Mai Katako. Wayannan duk abokan takarar sun jaye masu, don haka affirmation ɗinsu za a yi. Akwai auditor 1 Ashiru Sani da auditor 2 Buhari Abubakar. Akwai assistant treasurer Ilyasu Yahaya. Akwai assistant financial secretary Sa'idu Kabiru da assistant welfare director Abdullahi Abubakar da chief security Hamisu Liman da chief imam Malam Umar Aliyu. Wayannan duk ba su da hamayya, don haka affirmation ne kawai suke buƙata su zan shugabanni na wayannan kasuwa. Kujerun da za a fafata a wannan takara kujera guda biyar ce. Akwai kujerar ciyaman, wadda za a yi takara tsakanin Alhaji Sadi Sani Mai Katako, wanda Odu Ejefo James ke mashi mataimaki, sai Honorable Muttaka Garba Ɗan Auta, wanda Name Day Again ga ya mashi mataimaki. Kenan Alhaji Sadi Sani da mataimaki ne Ojafo za su fafata da shi da Honorable Muttaka Garba da mataimaki ne Name Day Again. Sai assistant secretary general, ita ma wannan kujera za a fafata ta tsakanin Hussaini Yahaya da Cika Chiluta. Wayannan su ne za su fafata wurin ganin cewa wani daga cikinsu ya samu wannan kujera ta assistant secretary general, wato Hussaini Yahaya da shi da Cika Chiluta. Sai kujerar ma'aji, ita ma za a yi takararta tsakanin Mr. Osita Okafo da Alhaji Aliyu Buzu. Su ne za su fafata tsakaninsu. Mr. Osita Okafo da Alhaji Aliyu Buzu su ne za su yi takarar kujerar ma'aji. Sai kujerar welfare director, wanda Usman Kabir Dan Malami zai fafata da Alhaji Lawali Dan Jumma. Su ne za su fafata wajen neman wannan kujera ta welfare director. Sai akwai financial secretary, wanda za a fafata tsakanin Abdulrahman Sani da shi da Abubakar Umar. Wayannan kujeru guda biyar su ne za a jefa kujerunsu. Daga cikin kujera 18, kujera 13 ita kuma affirmation. Kuma mun riga mun haɗa mayan takarar nan cewa abin da muke so unity, ba magana siyasa a cikin wannan zaɓe, magana ce ta kasuwa, magana da ta ci gaban kasuwa. Duk kuɗaɗen da wannan kasuwa ke tarawa, mu ne ke ba da kuɗaɗenmu da kanmu, namu ne, kuɗinmu ne, kuma mu ne za mu zaɓi shugabanninmu. Shi yasa ga tsarinmu mun haramta ma duk wani wanda ba ɗan kasuwan nan ba sa baki a cikin wannan zaɓe. Ko gayyata da mun kai, mun kira mutane gayyata ne as supervisors su zo su sa ido su kalli yadda muke abunmu, amma ba mu yadda wani daga waje ya sa mana baki ba a tsarin zaɓenmu, domin mi uwa ɗai uba ɗaya muke. Wannan kasuwa tana ɗauke da mutum sama ga 5,000, tare muke hulɗar mu sama ga shekara 50, babu wanda ba taɓa jin mu. To ba za mu taɓa yadda wannan zaɓe da muka shirya wanda zai sa haɗin kanmu ba, wani ya zo daga waje ya kawo mana matsala ko ya raba mu.
Haka mun faɗa muku kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, DSS da civil defense da sauransu, cewa duk wanda ya shigo outside ya yi ƙoƙarin ta mana da hankali, za mu hannun tashi gare su. Su sun ka sa abin da doka ta dace. Wannan zaɓe na 'ya'yan kasuwa ne. Wanda ba ɗan kasuwar gaba haramun ne ya zo ya yi zaɓe. Wanda ba ɗan kasuwar gaba ne, mun san kanmu gaba ɗaya ɗinmu, kowa ya san kowa. Da haka in mun ganka layin zaɓe ba ɗan kasuwar ga kake ba, to za mu hannunta ma jami'an tsaro kai kai tsaye. Shine tsarinmu insha Allahu. Kuma muna fatan za a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya.
To, daga ƙarshe, ciyaman, don duk abin da muke so mu tambaye ka kusan ka mana bayanin shi.
Na'am.
Illa dai kawai abin da muke so ka mana bayani shine wa'adi na shekara nawa wanda Allah ya ba mulki ranar Asabar za su yi kafin kuma a canza wani zaɓe.
Yawwa, ga tsarin mulki na wannan ƙungiya tamu ta wadda muke kira 'Yan Katako Market Associations. Kaga wannan shine tsarin mulkinmu na 'Yan Katako Market Association. Abinda tsarin mulki ya ce, duk wanda an ka zaɓa a cikin wannan kasuwa zai yi wa'adi na shekara 3, kuma bayan shekara 3 zai iya sake tsayawa takara idan abun da yawa mutane ya sake zaɓe shi ko a nada shekara 3. Daga nan shekara 6 ya ƙare. Bayan shekara 6, idan ya yi uku an ka sake zaɓe ne, bayan ya sake uku, to daga nan bai da iko ya sake tsayawa takara. Amma constitution ɗin mu sai ya ce zama ne ya mulki kasuwa cikin shekara 6, automatically yana da kujerar dindindin a majalisar mu ta Board of Trustee. Saboda mu nan muna da wani tsari na Board of Trustee, wanda ƙarƙashin wannan Board of Trustee ɗin mun yi tsarin constitution ɗinmu ne kawai. Wannan Board of Trustee mun yi su ne kawai assembly, wayanda ga tsarin mulkin mu akwai power ɗin da chairman yana da limitation na power wajen yin abu, wanda akwai inda yake iya tsayawa ba zai iya yi ba sai ya samu amincewa wayannan Board of Trustee ɗin. Domin mi? Domin mun shiryar da tsare dukiya ta al'umma. Kuɗinmu ne muke tarawa domin mu taimake yan uwanmu mu akan ma'ayyuka. To mun shirya da ake abun. To akwai limitation da aka chairman da shi da cabinet ɗi ne, idan sun cimma wata ƙa'ida, to duk abin da zai wuce wannan ƙa'idar sai sun samu approval daga wannan Board of Trustee ɗin. Kuma wannan Board of Trustee ɗin su ne adda haƙƙin su shirya zaɓe bayan tenure ta ƙare ta zaɓaɓɓi shugabanni na shekara 3, kuma su baka dama. To wannan Board of Trustee, duk chairman da ya shekara 6 yana da kujerar dindindin a wannan majalisa ta Board of Trustee ɗin. Ita kuma wannan Board of Trustee ɗin, shi chairman da ya shekara 6 in ya shigo ta, shi kujerar dindindin gare, amma sauran members ɗin su kuma wa'adi gare su na shekara 10.
To, muna godiya. A madadin waɗanda suka taimaka, Zamfara Legacy da kuma Bahasan Online TV, muke cewa mai girma ciyaman, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Muna
Amin, amin, mun gode ƙwarai. To Allah ya taimaka.